Dan Allah dan Annabi ka tashi ka bar min. Tun ɗazu damuna yake.
Wannan shi ne?
Allah ya baki haƙuri. Kai ma kai haƙuri. Ban sa abin yayi zafi haka ba. Dan Allah ku yi.
Wala fahimta.
Kai haƙuri ba na baka haƙuri ba.
An ƙi haƙura. Na ruwan kai waye ce ka zo.
Mai gida? Ya aka haka kuma?
Ke dai bari. Wallahi aikin Allah da wahala yake. Wato dawowa na yi daga ofis zan dawo gida. Kawai sai na tarar da wata muguwar gobara ta. Kawai sai na ga wata mata ana riƙe ta tana ƙoƙari sai ta shiga cikin gidan nan. Sai na tambaya na ce menene aka ce wai ɗanta ne. Aiko da na yi parking da mota na fito. Wuf! Ina faɗa. Wutan na ce take ba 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 ba. Wallahi na shiga na ɗauko yaron nan. Na fito da shi. To kafin in fito shine wuta ta kama rigana da wani.
Subhanallah. Sai aka yi yaya?
Ina fitowa ikon Allah ashe akwai fire service. Aiko suka buɗe ruwan nan suka fara fesa min suka kashe wutan. To shine da na kawo yaron rigar ta wata riga ta ƙone baya da sai wani mutum ne mutumin Allah ya shiga gidansa ya ɗauko wannan rigar ma da ke gani a jikina wallahi. Amma ba da haka ba sai dai ki ji mummunan labari.
Wayyo Allah ne ikai. Allah na gode maka. Allah ya rufa min asiri ban da rabon yin takaba.
Ke dai bari.
Kai.
Bari in je in watsa ruwa dan jikina duk kauri yake wallahi.
Wallahi kai maza.
Lubna.
Sai ina jin ka.
Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Gaskiya yanzu sai na ji ina matuƙar son ki sosai a cikin zuciya.
Da duk abubuwan da kake faɗa min tatsuniya ne, yanzu ne ka fara jin kana sona?
A'a, ba haka ba ne, ki fahimce ni. Abin da nake nufi shine, wato yanzu ne na ji ya kamata a ce na aure ki. Saboda kullum mu rinka kasancewa tare kamar yadda muke tare da ke yanzu a nan. Saboda kina da yanayi da kuma fuska ta irin wacce ake sawa a gaban mota.
Sayid kenan. Hello?
Yeah, good afternoon.
Bilal, ina jin ka.
Sir.
Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Don kuwa wallahi baba ba zai saurare ka ba. Waccan 200 million ɗin da ka amsa ka mayar masa da ita? Ai ka ji irin ta, yaya Bilal. Kuma maganar gaskiya, baba ya ce shi baya gane irin business ɗin da kake mishi da kuɗinsa. Ka ga last time ma ka anshi 200 million, amma ribar miliyan 10 ka da mishi da ita, kuma kuɗin sun daɗe a hannunka, sun kai kusan wata ɗaya. Mm-mm. No Bilal, tsaya. Mm-mm. Gaskiya baba ba zai ƙara yadda ya baka 400 miliyan ba, saboda kullum in zaka da mishi da kuɗin shi sai ka mishi delay. Sai dai in zaka iya ƙara masa riban. Ina ga maybe ya amince. Duk da hakan ma sai in na sa baki. Yaya Bilal kenan. Ka ji irin son kan naka ba? A harkar mai kowa ya san ana samun kuɗi masu yawa. Ka karɓi miliyan 400 ka ce za ka ba shi ribar miliyan 100? Ka ga Bilal, ina da baƙo, za mu yi magana an jima.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani brother na ne yake nema ya ɓata min rai. Kullum dad ɗin yana ɗaukan kuɗi yana bashi masu yawa, yana harkokinsa na mai, kuma ana samun riba sosai, amma sai dai ɗauki miliyan 10 ya bashi. Wai saboda in ya sa miliyan 400 ana samun riba kamar ta miliyan 150. To shi ne yake so a dinga rabawa.
Riban miliyan 10 ai ko ta yi, in dai kuɗin ba jimawa za.
Ni kuma gaskiya ba zan iya tunkarar babana da wannan maganar.
Eh to, ina gani kamar ba sai kin kai maganar, idan dai har kin yarda da shi, to ni zan iya sourcing sai a yi harkar da ni.
Kai, sweetheart, ba na so ka shiga harkar yaya Bilal. Ya karɓa maka kuɗi daga baya zai baka riban miliyan 10 ko riban miliyan 30.
Ai ba matsala ba ne, tunda dai kin ce dan uwanki ne, da ni da ke da shi ina ganin duka ɗaya ne. Kawai je ki haɗa ni da shi gobe, ni ma zan yi shawara sai mu ga yadda za a yi ko? Ma iya tafiya don na ga kun ga rana ɗan yawa a wuri.
A'a, Lubna, ashe kuna tafsan da zuwa.
Yau sannu dai.
Yawwa.
Wannan ita ce ‘yar uwarta da nake.
Ah, okay.
Sannu da zuwa.
Sannin ki.
You're welcome.
Ina Bilal ɗin?
Ya shiga blue room. Maybe just check up on him. Sai ki ce mishi
Tun ɗazu da ta ce mana yana nan yana jiran mu.
Ya zauna ne yanzu nan aka kira shi.
Sorry da Allah bari in je in kira shi.
Ba damuwa.
Please sit down. So, you're ready to invest?
Yep. Amma dai sai kun yi min bayani na ga yadda harkar take sannan zan ji ko zan iya koya.
Wow. Is that the case? In that case, I think za ka yi ƙoƙari ka yi tunani a kai.
Ina ganin ma kamar ba za a samu matsala ba.
Allah ko me yasa ka faɗa haka?
Saboda yadda na ga yanayin ki ina ganin ba za a samu problem. Kuma ina shigowa sai na ji jini na ya haɗu da sai nake gani kamar mun kai shekara ɗaya da
Wow. Maybe. Kila mun taɓa haɗuwa wani guri, you know? It could happen.
A ina kenan?
A mafarki.
You are very funny.
I know. Oh, they're here.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Sunana Bilal Ishaq.
Sunana Said, na san ta faɗa maka.
Definitely. Please.
Thank you.
Yawwa. A gurguje. Let's go straight to the point. Bari mu tattauna abin da ya kawo mu. Shi ɗan watawa ta ma bayani.
Yeah, ta yi min bayanan abubuwa kuma na gamsu da ita gaskiya.
Really? Na sha ku za mu ɓata lokaci ne wajen ma bayani dalla-dalla. Don ga maka advantages, disadvantages, ribobi, risk da yake cikin wannan business ɗin.
Ba wani problem.
Wow. Bilkis.
To kin ji yadda muka yi da su, ya yake gani?
To ni me zan ce? Ai babu wani matsala idan kaga babu hatsari a cikin wannan kasuwancin. Kawai sai a yi shi. Tunda dai za a samu alheri. Sai dai abin da nake so na gaya maka, duk abin da za a yi ka tabbata an yi shi a rubuce da shaida.
Eh to ai duk yadda muka yi da su zan ɗauko takardun kawo miki ki gani.
Yawwa, haka nake son gani, ka tattaro dukkan kamun na gani. Saboda ni na yarda da harkar mai, idan Allah ya sa mata albarka sai kaga kwanan nan mun fara haɗa kafaɗa da gwaskaye.
Ƙwarai kuwa, sai dai ki ga nan ana rahamaniya, ana AA oil, can kuma gidan Ikilima oil.
Na Allah haka yake.
Wai wa ke nema na ne?
Mai neman ka tana cikin mota.
To ai da ka ce ta shigo ko?
Ai ta ce ta san da zuwa.
Abin da ya kawo ni kenan ai, in shammace ka.
Bili bili.
Na'am Sayid. Kai tun yaushe an gama magana tuni ban taɓa ganin mutum irin ka ba wallahi. Arziki na kiran ka amma gudu kake yi. Haba, ko waya ma fa.
Bili ai na riga na yarda da ke shi yasa ce ko tambaya ban yi ba. Idan kuma har zan tambaye ki ai bai wuce kawai in tambayi lafiyar ki ba.
Allah ko?
Ko ya kika ce?
In ka ce haka. Yanzu dai shigo mu je office ɗin su Bilal, suna can suna jira. Tuni ma an gama komai, sai dai kawai mu ƙarasa mu maka transferring naka kuɗin zuwa account ɗinka har da ribanka. Ana haka ai ko?
That's my girl.
Kai, ga kana harka.
Dan ba da na ce wani abu.
Me za ka faɗa?
Gaskiya tsoro nake ji, amma dai baki na akwai abin.
Allah. To maybe sai mu bari idan business ta kan kama. In ya so an jima sai mu yi bayani ai. Mu je, suna jiran ka a ciki.
Bili, dan Allah ki buɗe ƙofar nan, ba na son wasa fa.
Ai batun wasa ya ƙare. Da za ka juyo ka fuskance mu saboda ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
Ina fata dai ka gane ni ko?
Na gane ki mana. Mai yaudariya. To dan baki aure ni ba sai ni. Baki aure ni ba, ai ga matata kina tare da ita. Ko kin ɗauka cewa ni ɗan iska ne?
Kai yanzu baka jin kunya?
Ke ware da Allah, ɗan rainin hankali. Kin ɗauka akwai wani mutum da ya isa ya raba ni da matata? Babu wani duk duniya ba wanda ya isa ya raba ni da. Duk baƙin cikin ki har da ke bakar munafuka.
Faran munafuka dai. Ni na fi ƙarfin wallahi ka cin bakan munafuka. Kai ne ya kamata a ci maka bakin munafiki amma ba ni ba.
Hakkinka ne da ka haɗa a cikin hakkina. Na yi lissafin kuɗaɗen da suke hannunka da uwar kuɗina da riba na ya kama 388,000,000. Kai kuma ka saka 400,000. To iya abin da suka rage gashi nan nan. Idan ka yi tanadi lokacin da muke harka, ka taimaki kanka. Idan baka yi tanadi ba kuma, wannan ya rage maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ikilima, dan girman Allah karki mun haka. Da ke fa muke wannan shawarar fa. Na gaya miki cewa kuɗi gaba ɗaya account ɗina yanzu fa babu koko ba, kuɗin kenan fa gaba ɗaya na kwashe fa.
Ban gane ba. Kai fa kace muna samun riba. Kace muna samun riba kullum akalla 800,000. To ko ka raba musu ne? Kai kace muna samun riba ko muna da su a kasa. Yanzu kuma ka ce mun babu? Yanzu dai ni abin da nake ke wannan 110,000 nan, idan kana da wani kuɗin da ka yi tanadi a cikin riban da muke samu ka haɗa, zai amfane ka. Idan kana da buƙatan auren su, ka aure ɗaya daga cikin abin da nake so in gaya maka. Sannan kuma abin da nake so da kai, ka sauke min, na gaji da zama da kai saboda ni ban ga amfanin zama da kai ba.
Ni kuma ban gaji da zama da ke ba. Kuma wallahi ba zan taɓa sakin ki ba. Muna nan tare da ke. Daram dam.
Bili, Buɗe mishi ƙofar nan ya fita.
Buɗe mun ƙofar nan fa.